Jama'a masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki. Shirin da ke tattaunawa da 'yan jarida da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, imma a matakin gida, jihar Katsina, jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya. Shirin da ke zo muku daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura. Sunana Abdulrashid Abubakar da zan kasance tare da ku a cikin shirin, sai a dakace mu. To madalla, daga cikin batutuwa da za mu tattauna, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta dakatar da shirinta na sabunta katin zaɓe da ta shirya yi a faɗin ƙasar, wanda ke cike da cece-kuce. Tun da farko dai hukumar ta sanar da fara sabunta katin zaɓen a ranar 13 ga watan Afrilun da muke ciki a dukkan mazaɓu da ke a faɗin ƙasar. Sai dai tun bayan sanarwar da hukumar ta fitar, aka samu musayar ra'ayoyi daga ɓangarori daban-daban na 'yan Najeriya, musamman ma 'yan adawan ƙasar, na cewa hukumar ta INEC na yin wani yunƙuri ne na shirya maguɗin zaɓe tare da hana da dama daga cikin 'yan Najeriya kaɗa ƙuri'a a lokutan zaɓe. Wane sharhi masu nazari za su yi akan wannan batu? Muna tafe da ƙarin bayani. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da biyan wani bashi da ya kai naira tiriliyan 3.3 a kamfanonin wutar lantarkin ƙasar a yunƙurin gwamnatinsa na warware matsalar. Wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta fitar ta ce wannan yunƙuri na gwamnatin na da nasaba da warware wani babban bashi da ake kira legacy debt a turance, wanda kamfanonin wutar lantarki ke bin gwamnatin ƙasar tun daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2025. Ana hasashen cewa biyan wannan bashi za ya ba waɗannan kamfanoni damar inganta wutar lantarki da suke bayarwa a faɗin ƙasar, wacce rashin wadatuwarta ya kasance wani babban ƙalubale ga ci gaban ƙasar. Wane tsokaci masu nazari za su yi kan wannan batu? Muna tafe da ƙarin bayani. A yayin da shirye-shiryen zaɓukan shekarar 2027 ke ƙara kankama a Najeriya, 'yan siyasar ƙasar tuni sun yi nisa wajen ɗaukar matakai da dabaru daban-daban domin tabbatar da samun mukamai a matakai daban-daban a lokacin kakar zaɓe mai zuwa. Wasu daga cikin manya-manyan dabarun samun mulki da 'yan siyasar ke amfani da su sun haɗa da sauya sheƙa daga wata jam'iyya zuwa wata jam'iyyar, kai ƙararraki daban-daban a kotuna, kamun ƙafa wajen iyayen gidansu na siyasa, haɗi da ba da tallafi ga jama'a. A cikin irin wannan hali, ko waɗanne irin dabaru ne ya cancanta talakawa masu zaɓe ya kamata su yi amfani da su wajen tabbatar da cewa sun zaɓi shugabanni na gari a kakar zaɓe mai zuwa? Za mu ji daga bakin masu sharhi. Daga cikin malamai da za mu tattauna da su akwai Farfesa Muktar Alkasim daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a sashen nazarin aikin jarida. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka.
Akwai Dr. Sama'ila Balarabe daga Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic a sashen nazarin aikin jarida. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, babban malami a Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Na'am, to bari mu tsunduma mu shiga cikin shirin. Bari mu fara da kai a Farfesa Muktar Alkasim. Wani tsokaci za ka yi dangane da dakatar da shirin sabunta katin zaɓe wanda hukumar zaɓe ta ce za ta fara a faɗin ƙasar, daga baya kuma ta bayyana dakatar da wannan shirin nata?
To alhamdulillahi, ka san Malam Abdulrashidu, in aka ce watakan ci gaba da sabunta katin zaɓe, dama a iya cewa ana yi.
Ana yi, na'am.
To sai dai shi wannan ya zo da wani sabon salo wanda ba a saba gani ba. A daman duk lokacin da zaɓe ya zo, ita hukuma da ke shirya zaɓe takan fidda ranaku Domin mutanen da katin zaɓen su ko ya ɓace ko ya lalace ko kuma suka canza wuri zuwa wuri, ko kuma yaran da suka kai shekara 18 a rayuwa waɗanda suka isa zaɓe, a ce a zo a yi masu katin zaɓe sabo. Wannan ba sabon abu ba ne wanda kuma ana yin shi kuma bai da wani cece kuce. Shi wannan magana watakan sabunta bayanan zaɓe wani sabon abu ne wanda ita wannan hukuma ta zo da shi, cewa shi kan shi mai katin zaɓen wanda yake da abin da ake cewa PVC da turanci, permanent voters card ake kiran shi, watakan katin zaɓe na dindindin. Sai ga ita wannan hukuma wai ta hito da wani sabon salon cewa ko da kana da wannan PVC ɗin, ka koma gida inda ka yi shi, ko kuma mazaɓarka inda ka yi shi, ko kuma ƙaramar hukumar ku, ka je ka sabunta bayanan da ke ciki don ya baka damar yin wannan zaɓe.
Zaɓe.
To wannan ko ba shakka babu, kamar yadda ka yi bayani, 'yan Najeriya sun anshi abin da ban mamaki da kuma zargi daga ciki game da wannan al'amari, wanda ya sanya da dama za ga cewa bangarori da dama sun fito sun nuna damuwa da zargi game da menene dalilin da zai sanya kana da permanent voter card kuma a ce ka koma ka yi sabo ko kuma ka ƙara sabunta bayanan shi, while 'yan Najeriya suna cikin yanayi na hushi da ɓacin rai da kuma ma nuna kyama a iya cewa game da al'amuran da suka shahi siyasa da kuma yadda ake tafiyar da siyasa. Da dama nan mun yi magana ba ɗaya ba ba biyu cewa akwai abin da ake cewa voter apathy, wata kan mutane suna ko in kula da harkar zaɓen da hita ma a je a yi zaɓen. Ana cikin wannan yanayi na rashin tsaro, ana yin yanayi na kunci na tsadar rayuwa, man fetur ya ƙara haurawa ya sama, ga rana, ga rashin wuta, ga sauransu, ka ce ma mutum ya koma ya wannan, kai ka tabbatar da dama mutane ba za su koma su ce bata ma kansu lokaci cikin wannan rana su ce su yi wannan ba. Shi ya sanya mutane tun da ma ga ɗaiɗaiku, ba ma 'yan adawa kaɗai ba, har da malamai za ka ga cewa sun hito, malaman addini da sauran mutane sun ce wannan tsari da wannan shugaba ya hito da shi sabo bai yi daidai ba kuma ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Wasu ma suna ganin cewa a'a, kamar wani tsari ne ake ƙoƙarin a hana mutane damar yin kaɗa ƙuri'a. Kenan in baka koma ka fa sabunta wannan zaɓe, takardar zaɓe ba, in ranar zaɓe ta zo kana iya ma zuwa rumfa a ce ai baka sabunta ba, ba za ka yi zaɓe ba, saboda haka an yanke yawan mutanen da za su kaɗa ƙuri'a. To wannan shine korafin da ya taso, Malam Abdulrashid. Kuma abin da ya kamata mu sani kuma al'umma su sani shine watakan inganci da sahihancin zaɓe yana nan ga shugabanni da mutanen da aka ɗora ma alhakin su yi zaɓen. Daga inda ya kasance mutane ba su da confidence kan mutumin da ko mutanen da aka ce ba alhakin su gudanar da sahihin zaɓe, to duk yadda waɗannan mutanen za su yi ƙoƙari yin sahihin zaɓen, to ko an yi zaɓen za ga cewa ba zai samu inganci da karɓuwa wajen al'umma ba.
Amma ya kake kallon zargin da 'yan adawan ƙasar ke yi na cewa akwai alamun maguɗin zaɓe a wannan yunƙuri na ita hukumar zaɓe ta
To ai shi ne kaga dai kamar yadda ka faɗa, zargi ne. Su sun yi zargin cewa musamman arewacin Najeriya ma, idan tun da nan mafi yawanci masu ƙuri'a suke, kuma nan mafi yawanci masu shan wahala suke, ana ganin ana wani yunkuri ne na ma a hana mutane, yawan mutanen da ke da kwai da kamata su ta su zaɓen, a hana su yin zaɓen. Dalili shine kamar yadda na yi maka wannan bayanin, ai mutane da dama ba za su je su sabunta wannan bayanan ba. Daga inda kuma ka ki sabunta bayanai, kaga ƙarshe ba za in zaɓo ya zo kila za a ce ba za ka zaɓe ba. A inda nake tahowa shine, Abdulrashidu, watakan wannan sabon shugaban hukumar zaɓen na ƙasa, ya kamata ita kanta gwamnatin Najeriya baki ɗaya ta ƙara tsayawa ta yi nazari, ta yi dubi game da shi da kuma hidimomin da ya zo da shi da zarge-zargen da ake mashi marasa tushe, marasa iyaka, sorry nake son cewa ba marasa tushe ba. Kaga mutumin nan tun da aka ɗora shi bisa wannan shugabanci na hukumar zaɓe, sai gaya wasu takardu da ya rubuta ma Amerika na ƙarairaki sun hito, wanda ya nuna cewa Najeriya ana yi ma Kiristoci kisan ƙare dangi, ana musguna masa, ana waye da sauransu. Wanda ya kasance 'yan Najeriya ko wasu daga cikin 'yan Najeriya suna ganin wannan mutum ba zai iya adalci ba. In dai har zai iya shirya irin wa'annan maganganu na babu gaira babu dalili ya tura ma wata ƙasa, kuma wannan ƙasar ta zargi Najeriya akan haka, har ma ta ce za ta kawo mata hari. To kaga tun daga lokacin credibility na shugabancin yake rawa. Tun daga wannan lokacin za ga cewa kungiyoyi musamman na addinin Musulunci Najeriya suna hitowa suna cewa ba su yadda da shugabancin shi wannan mutumin ba, ya kamata gwamnati duba ta canza. Abin da take magana ba wai a canza a kawo wani wanda ke da addini iri ɗaya kuma.
Kowace irin kabila ce, amma wanda mutane ke da confidence da ganin cewa zai adalci. Ana nan ana wannan magana, kuma sai gashi ya hito da wannan magana cewa sai an je an sabunta bayanan permanent voters card, wanda shi ma sai aka ga wani sabon abu ne, wanda shi kanshi kuma kaga ana yo ca, gashi ya hito ya ce an waza. Kenan inda da gaske yake, inda akwai dalili da hujja, to a ƙoƙarin kawai da za a yi shine a gamsar da 'yan Najeriya bayani da hujjojin da ya sanya ake ƙoƙarin a sabunta wa'annan bayanan, ba a hito a ce an janye ba. Kai kenan ana hito an janye, wannan ya nuna cewa babu kwakwaran hujja da suka riƙe wajen kawo wannan magana. Kila zargin da ake yi yana iya zama al'amarin gaskiya. Sannan kuma kaga ko maganar yadda yake hidima da 'yan adawa yanzu, ko kwanan nan wannan hukunci da aka hito na cewa ita INEC din ta yi dropping din shugabannin babbar jam'iyyar ADC, wasu abubuwa ne masu nuna alamomin tambaya da yawa akan shugabancin ita wannan hukuma, wadda ita kuma gwamnati in tana son mutane su yarda da ita kuma zaɓen da za a yi ya zama yana da karbuwa, to ya kamata su tsaya su saurari al'umma, su duba me ya kamata a yi game da shugabancin hukumar zaɓe na yanzu, domin a tabbatar da cewa in zaɓe an yi shi mutane za su yarda da shi kuma za su amshe shi.
Dr. Sama'ila Balarabe, wani tsokaci za ka yi dangane da wannan shiri na hukumar zaɓe mai zaman kanta na ci gaba da sabunta rajistar masu kada ƙuri'a, wanda aka yi mata ca a halin yanzu kuma ta fito ta ce ta dakatar? Wani tsokaci za ka yi dangane da wannan yunkuri?
To, alhamdulillah, Malam Abdulrashid, Professor Muktar ya yi dogon bayani, ya yi shimfiɗa ire-iren rawar da ya kamata wannan hukumar zaɓe ta yi in tana so ta karɓi ga al'umma kuma ta yi zaɓe yin zaɓe. Amma tuni ba tun yau ba 'yan Najeriya ke korafi, tun ma kafin wannan shugabancin, tun da ma da ake hukumar zaɓe ta Najeriya. Da muna da NEC, aka yi su wane ne, har aka zo wannan wai INEC, Independent National Electoral Commission. Abin da ake nufi, ya kamata ta kasance mai zaman kanta. Kasance da abin za ta yi ba ta da alaka da kila shugabanni masu mulki ko kuma kila wata jam'iyya ko kuma wani ɓangare na siyasa ko kuma wani ɓangare na ƙasa. To amma 'yan Najeriya ba su da gamsuwa da irin matakan da wani hukuma ke ɗauka. Dalili kuwa saboda su shugabanni, musamman shugaban ƙasa, shi ke alhaki na ya naɗa shugaba. Kuma ana ganin cewa ba a ɗauko wani a bashi wani wanda ke alaƙa da shi shugaban ƙasa ko kuma kila wanda yake alaƙa jam'iyya mai mulki ko kuma na kusa da su. To ga ake na wurin akwai alama tambaya ko kuma akwai zargi cewa wannan mutumin ba wannan mutumin ko kuma shi shugaban hukumar zaɓe ko kuma wane ne, wata ka ba zai aiki bisa ka'ida ba, kuma zai aiki na cewa a mai zaman kanshi, sai dai kila aka bin da yasa aje a yi. Ban ga dalili za a zai sa ba a ce a ranar tsaka a waye gari a ce wai mai permanent voters card, shi wannan PVC din da ake magana, kawai je ya canza sabo kuma je wani updating, ba shi ba ne ba. Dalili kuwa wancan ma da aka ce aje a canza saboda dalilai da aka ba da, mutum ya kai shekara 18 kuma ya tafiya ko ya bace, sai da aka wayi gari ana kiran al'umma wasu ka fita. Ana ba da wata bayanai jiha zuwa jiha, mutane suka fita. Har aka wayi gari mu da ke gaba gaba arewa mutane ba su fita ba. Zai an ba da lokaci mai tsawo, mutane kamar sun ja baya, suna ganin cewa ba su da lokaci ko an takura musu, ko kuma kila wannan voter apathy ɗin da ba su yi zaɓe ya hana su je su sabunta wannan katin zaɓe. To ka kenan wuri yanda lokaci ya ƙure yanzu, musamman cewa an ma a cikin watan April gaba ɗaya bai fi wata ina kamar wata 10 ba kila a yi zaɓen Najeriya gaba ɗaya. Inda wani abu ya tabbata, to ina tabbatar ma cewa za a yi canjin ko mutane da yawa wanda ya kamata su je su kada ƙuri'a ba za su canza wannan kati ba kuma su je su update shi ba. Abin da ake ce ma disfranchisement, wata haƙƙin ka ana haƙƙin ka ce kai kenan wurin. To duk abin da ke kawo wani abu shi ne cewa ita wannan hukumar zaɓe har yanzu tsakanin da Allah inda ana so ta yi aikin da ya kamata, sai ta koma independent, wata kan mai zaman kanta. Kuma akwai ƙa'idoji da ya kamata a bi. Mun sha faɗi a nan cewa akwai ƙa'idoji yadda za a samu separation kuma a samu wata bambanci tsakanin su masu mulki da kuma hukumar zaɓe. Ya kamata 'yan ƙasa a ba su dama, su ne za su ba da gudunmawa wurin fitowa da shugabannin hukumar zaɓe, daga shugaban hukumar zaɓe da kuma kwamishinoninta. Amma dukkan su za ka ga cewa shugaban ƙasa ne ke ɗauka ya kai majalisa ta tantance su, ta ce ba ta ba su wani mukamai. Saboda haka shi ya sanya 'yan ƙasa da 'yan adawa suke koka cewa wannan hukuma ba zaman kanta take ba, duk abin take yi tana yin rawa ne da ba zai su da suka su tafi da wannan mulki. Abin da ya kamata a yi shine hukumar zaɓe in ana so kasance, ya kamata a zo da tsarurruka waɗanda matakai ne ɗaya bayan ɗaya wanda za a bi domin a tabbatar cewa an fito su wanda kowa zai gamsu. Misali, ana iya kawo shi wanda ake ganin sun cancanta saboda wasu dalilai, sun yi aiki, sun ba da gudunmuwa, suna da record mai kyau, suna da gaskiya da riƙon amana. Kuma ba mutum za a kawo ba, ana kawo mutane da yawa da kowane geopolitical zone muna guda shida, a ɗauko mutum da ɗaya ne a aza su bisa sikeli, a kawo wani mutane wasu ke neutral wanda babu ruwansu wurin tafiyar da harkokin siyasa ko wani abu. A'a, A same su da 'yan ƙasa da manyan mutane su taru a wani tsari wanda zai fito da a cewa to cikin mutanen a za su kan ma'auni a ga waye ya fi samun karɓuwa ko kuma maki mai yawa. Sannan a ce to wannan shine aka waye gari ko ya aminta an ba shugaban zaɓe, kuma a tabbatar mai cewa in yi aka bashi aikin nan zai rantse da Allah zai aiki tsakanin gaskiya ba tare da nuna son kai ba. To amma ba haka ake yi. Haka in ka zo matakin su kwamishiноnin zaɓe na jihohi sun haka ne. Shi yasa da an yi an zo an gabatar zaɓe, babban abin da ake shine kuka da shi hukumar zaɓe ta aika ba daidai ba. Inda za a samu wannan tsarin, shi shugaban zaɓe ya samu karɓuwa da kuma sauran hukumomi a jami'anta, to an tabbatar ma cewa koken jama'a ke da an yi zaɓe to za a samu sauƙi. Amma a waye gari a ce kawai shugaban hukumar zaɓe ya zo da wannan ko kuma zaɓe ta zo da wannan, sai a samu koke-koke kare da ƙarshe kenan mai ke nunawa ƙila ba mu zato hatta shi zaɓen za a yi, za ka tantance a samu ƙorafe-ƙorafe cewa zaɓen da aka yi an gwada son zuciya kuma ba a yi shi kan ka'ida ba. Ba ku samu mutum ya kawo misali musamman mutumin da ake koki kuka kan shi. Mutumin nan har yanzu musamman ƙungiyoyi na musulmai ba sai da shi ba. Ko kwanan na ga shugabanni na addinin musulmai suna kokawa kan kafafen sada zumunta cewa su ba sai da shi ba, in dai shi za a bari to musulman Najeriya ba sai da ba ya zo ya tafi zaɓen za a yi a shekara ta 2027, saboda wannan dalili ya gwada cewa ya zo ya yi ƙarya, ya buga ƙarya cewa ya rubuta labaran ƙarya ya aika ma Amerika cewa ana mai kiristoci kisan kiyashi. Shi kanshi bai san cewa abin zai dawo kanshi ba. Yana malamin jami'a, profesa ne, kuma profesa ne na ilimin shari'a, law, amma ya zo wannan ƙarya yana ganin cewa yana da dama zai wannan, sai ga Allah ya mai bita da kulli, abin da ya dawo kan shi yanzu ana bayar da shi ba. To haka kenan wannan koke yana tafiya, kuma kamar yadda ya janye wannan abu da ya wanda ya gwada cewa ba a yi shi kan ka'ida ba ko babu wasu dalilai yasa aka yi shi. To bayan muna ganin cewa in tafiya ta tafiya, shi kan shugaban kasa ya ga pressure ta mai yawa, to dole ne ya dawo ya sa kambi kuma ya ba da kai buru ya hau irin koke-koken da ake musamman daga musulmai cewa ba sai da shi ba. An yarda a ba kowane ne ya zo wannan hukuma, ya zo shugaban hukuma, a ba krista din da kuma daga inda yake, amma dai a bashi, amma a tabbata mutum ne wanda yake da wata bai da wani kaikayi a wani ɓangaren al'umma ko addini ko wata siyasa ko wani abin nan. So gaba dai
Dr. Samaila, duba da cewa yanzu jama'a da jam'iyyun siyasa duka an fara dawowa da karkiyar ita wannan hukumar zaɓe mai zaman kanta cewa da wuya ta sahihin zaɓe, wani abu ne ya kamata a ce ta yi domin dawowa da amincewan jama'a?
Abin da ya kamata ya shi shine ta kasance tana da wannan abu da ke neutrality, wata ba ruwanta. Har yanzu ta zama neutral, wata ba ta rawa da bazai shugabanni, ko da ana zargi ake ɓoye, amma dai kai kan duk abin ta hito shi duk ɗan Najeriya ko ɗan adawa zai yadda, gwamnati mai mulki za ta yadda. Amma duk abin take in ka lura akwai alamar tambaya, akwai zargi musamman ta kanta cewa abin da hukumomin ke yi, kamar da ake zargin kusan hukumomin yaƙi cin hanci da irin su EFCC, su ICPC, zargin cewa suna kama waɗanda ba cikin gwamnati suke ba. To ita ma duk abin take ana zargin cewa tana goyon bayan abin da gwamnati ke so ne. To abin za ta shi ne kasance ta kasance ba ruwanta, ba ta goyon baya, kuma ba alama tana goyon wata jam'iyya ko ɓangaren shugaban kasa ko wane ne, to sai jama'a sai da ita. Amma madan ba ta baka a shiru yanda siyasar Najeriya ban ta canza, za su zo ta zafi, saboda wannan karin akwai adawa mai ƙarfi sabanin baya da yadda aka saba. To ina tabbatar ma cewa tana da jan aiki gaban ta in dai bata canza abin take yi ba, ta ɗauki mataki na cewa ba sani ba sabo, kuma ta mai mataki ne ba ta gwada alama ko wasu alamun ayyukanta tana ana danganta shi daga hukuma, gwamnati ko kuma wani ɓangaren siyasa mai ƙarfi. To ko zaɓen aka yi zaka samu korafe korafe da yawa fiye da wanda aka saba a can baya. Kuma akwai ƙasashe da suna zuwa masu ido irin observers ɗin nan da sauran ƙungiyoyi da hukumomi, su ma ina tabbatar ma cewa za su ba da rahotanni wanda ba mu fata, amma ba zai ma ita hukumar zaɓe ba, ba zai mata kyau ba, kuma ba zai ma ƙasar kyau ba.
Dr. Bashir Ibrahim Kufi, ya kake kallon matakan da hukumar zaɓe mai zaman kanta take ɗauka a Najeriya, la'akari da abin da ya faru a jihar Kano lokacin da ake zaɓen ƙananan hukumomi da aka dakatar da wasu jam'iyyu, da kuma abin da ya faru yanzu a jam'iyyar PDP bayan sun yi taro aka kashe wannan saboda kotu da sauransu, yanzu kuma ga jam'iyyar ADC ita ma ɗin ta ce shugabancin shugabannin jam'iyyar an cire sunansu a yanar gizo, ba a amince da su ba? A ya kake kallon ire-iren waɗannan matakai da hukumar take ɗauka a halin yanzu, wanda da dama daga cikin 'yan Najeriya hakan ya fara saka musu kwankwanto akan sahihancinta a lokacin zaɓuka?
To, assalamu alaikum. Wato Abdulrashid, abin da ke faruwa, ita hukuma fa ta INEC, kamar yadda sunanta yake, aka ce Independent National Electoral Commission, wato wata hukumar shirya da gudanar da zaɓe a Najeriya mai zaman kanta. To a yanzu hawan wannan shugaban Joash Amupitan ɗin nan, hukumar ta nuna cewa ba mai zaman kanta ba ce bisa alamun abubuwan da ta fito da su.
Yanzu nan su Professor suka gama zano mana irin yadda hawan shi a matsayin shi na shugaban zaɓe, hukumar ta zo da wasu canje-canje da wasu abubuwa waɗanda ba wai al'umma Arewa ko Musulmai kaɗai ba ma, al'ummar Najeriya ma ba su yarda da wannan tsarin ba. Yanzu yau ɗin da nake karantawa a Rashid cewa 'yan Obidient, ma'ana masu biyayya ga Peter Obi, suna shirya zanga-zangar lumana da suke cewa Occupy INEC.
Peter Obi,
Za su fara cikin satin nan, suna nan suna yi kuma nationwide. Suka ce gaba ɗaya za su yi wannan tsari, su yi Occupy INEC ɗin nan na irin rashin adalcin da ta nunawa ko kuma take ƙoƙarin nunawa, kamar yadda ake zargin ita INEC ɗin ke nuna haka a jam'iyyar adawa ta haɗaka yanzu ta ADC. To, ɗauki misali wannan abu, mu tuna cewa fa, wato Abdulrashid, hukumar zaɓe mai zaman kanta, tsarurrukan da take zuwa da shi tsari ne wanda yake zo ma 'yan Najeriya da mamaki. Abin da ake ɗauka cewa duk lokacin da aka zaɓi sabon shugaban hukumar zaɓe, to zai karanta nisanta kan shi ne daga alaƙa da wani jami'in gwamnati ko wani ɗan takara na adawa ko ma duk wani wanda yake da alaƙa da shiga zaɓe ko shiga takarar zaɓe. To ana tsammanin cewa wannan shugaban hukumar zaɓe in ya zo zai nuna wato nisanta kan shi ga irin waɗannan abubuwa. Har shi kan shi wannan magana ta a mafatin da aka shi na magana rubuce-rubucen da ya yi a kan Musulmi da kashe Kiristoci da ake da sauransu, ai mun ɗauka da ya zo zai ƙara nisanta kan shi daga waɗannan rubuce-rubuce ne, ko ya fito ya ba da haƙuri, ko ya ce ya yi ne bisa tunanin wani abu da ko wani abu kamar haka. Har yanzu bai ce haka ba. Sannan in ka ɗauko ita kan akan wannan maganar na sabunta katin nan na permanent voters card, mutuna ce sunan katin fa permanent. A yanzu aka ce a zo a yi updating na dindindin. To na farko sai ka duba, duk da cewa Abdulrashid, cewa suka yi sun jinginar da magana, ba an ce an tsaida ba ne gaba ɗaya, cewa suka yi sun ɗan yi suspending. Dan a cikin bayanin ma zaka ji shi suna hukumar tana cewa duka shugabannin hukumar zaɓe na jihohi su zama cikin ready, cewa su ci gaba da mobilizing kuma mutane na ci gaba da yi da za a yi, amma dai an ɗan jingina ne, an jingine ne na wani lokaci. Cikin 20 shekarar 2025, Abdulrashid, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ta buɗe wannan tsari na sabunta rijista ga wanda ko ba su da rijistar su yi ko kuma suke son su canja rumfar zaɓe su canja. Abin da suka yi proposal na budget ɗinsu shine 1.5 biliyan naira, wato biliyan 1 da miliyan 500. Har 'yan Najeriya suka yi ta maganganu suna cewa wannan kuɗin sun yawa, me za a yi da za a kashe waɗannan kuɗaɗe? Haka kuma hukumar INEC ta fito ta je ta kare kasafin nan da ta tura na 1.5 biliyan ɗin nan nake na cewa wato ga yadda za a kashe kuɗaɗen da sauransu. To yanzu 2025 kenan a aka yi haka. Yanzu 2026 kuma sabon shugaba ya hau, kuma ya ce a zo a yi sake a wannan wato updating na voters card, permanent voters card. Kana tunanin za a kashe kuɗi ƙasa da waɗannan kuɗaɗen da aka yi na bara? Kenan wasu kuɗi ne za a sake zuwa da su a yi proposal ɗin a zo a kashe su, wanda duk irin zage-zage na cin hanci da rashawa suna shigowa a irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. To wannan kenan ɗan ɓangaren sabunta ƙuri'a. Sannan dama yaya lafiyar giwa, ya ake fama da shugaban hukumar zaɓe na ko a nan kwanakin baya mun yi magana a cikin shirye-shiryen mu anan cewa hukumomi da dama sun nuna irin wato rishin quality ɗin shi tun da ya hau akan yadda zai tafiyar da zaɓe. Tun yanzu 'yan adawa suna ganin cewa ba zai musu adalci ba. Inda ƙasa ce wadda take respected demokaradiyya, shugabanninmu sun san darajar demokaradiyya, mabiya mun san darajar demokaradiyya, ba na jin za a kai wannan lokacin da muke ciki yanzu a ce wannan shugaban hukumar zaɓen bai sauka ba ko kuma ba a sauke shi ba. To amma abin da ke kawai ra'ayi ne idan mutane suna da shi. Yanzu an kawo shi an sanya, ba magana yanzu kaga magana independent, magana ce ta gwamnati ga wanda take so. Har yin ka tuna fa kwanan nan ya fito yake ma jam'iyyar adawa gargaɗi akan taron da za su yi, ya ce yana gargaɗin su. Wato duka maganganun shi da body language ɗin shi a sun nuna cewa mutumin nan baya yin abin da ya dace na adalci tsakanin jam'iyyar gwamnati da jam'iyyar adawa. Sannan kuma haka yana ƙoƙarin wahalar da masu zaɓe wanda za su zaɓe a 2026. Mutuna muna da ƙasa da wata 11 kafin a yi zaɓe na za a fara zaɓe na cikin Januwari, yanzu muna cikin March. Muna da wata 10. Yanzu a ce so ake wai duk wani mai katin zaɓe a duk inda yake sai ya dawo ya sabunta katin wato zaɓen shi a duk wurin da kake, a duk me kake yi. Kaga wannan abin da ake so shine ko dai ana yunkurin hana masu zaɓe su yi zaɓe a 2026 ɗin nan saboda wahalar da za su sha na canja katin su, ko kuma To zarge-zargen da 'yan adawa suka fara yi na cewa ana so a yi amfani da wannan dama ne a yi magudin zaɓe, to tana neman ta tabbata kenan. Saboda haka ni abin da nake gani shine ya kamata gwamnati, a yanda demokaradiyyar nan ta taho tun daga 1999 ba a samu tsaikon ta ba har zuwa inda muke yanzu, kuma sannan demokaradiyyar muna ganin yadda take tafiya, kuma Najeriya ya kamata a ce ci gaba ake samu a demokaradiyyar ta. To ya kamata a ce gwamnati ta yi abin da za ta sanya 'yan Najeriya su samu natsuwa da kwanciyar hankalin cewa zaɓen da za a yi na gaba to zaɓe ne wanda za a yi musu adalci, su zaɓi wanda suke so, kuma abin da suka zaɓa ya zamanto shi ne zai nuna wa duniya cewa ga irin canjin da suke so, ga irin mutanen da suke su shugabance su. In ba haka ba, to maganar da Farfesa ya na voters apathy ɗin nan, na cewa wato za a samu mutane su jima ba sa sha'awar fitowa su yi zaɓe saboda suna tunanin ba za a yi musu adalci ba, a ƙarshe to ita za ta zo ta tabbata. Allah ya sanya a gyara.
Amin. Dr. Farfesa Muktar Alkasim, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya amince da biyan bashin naira tiriliyan 3.3 ga kamfanonin rarraba wutar lantarki a faɗin ƙasar. Ya kake kallon wannan yunkuri nashi? Hakan na iya taimakawa wajen magance matsalar wutar lantarki da aka daɗe ana fama da shi a Najeriya?
To alhamdulillahi, na karanta jiya ita fadar shugaban ƙasa ƙarƙashin mai magana da yawun shi Bayo Onanuga ya faɗi cewa gwamnatin Najeriya ta shirya tsab wajen biyan bashin da ya kai wajen triliyan 3.3 ga wa'annan kamfanoni wanda suke biyan Najeriya kusan shekara 10 da ta wuce. Abin da ke da kwai, Bature ya ce it is menene, it is better late than never, it is better late than never. Wato kan gwamma a ce dai an yi da a ce ba a yi ba. Na daɗe da mamakin ita kanta jan kafar da shi Bola Ahmad Tinubu ya a matsayin shi na shugaban ƙasa na kallon al'amarin wutar lantarki, duk da tsuwa da ihu da talakawa suke na Najeriya game da rashin wutar lantarki da kuma irin tarnaki da koma baya ta ke kawo, musamman na tattalin arziki da harkar tsaro. Ka san shi a shugaba Bola Ahmad Tinubu, ɗaya daga cikin babban alkawarin da ya ma 'yan Najeriya lokacin da yake neman a zaɓe shi a shugaban ƙasa na Najeriya, babu abin da ya fito ƙarara kai tsaye ya yi ma 'yan Najeriya alkawarin gyaran shi irin wutar lantarki. Ya san da matsalai, ya san koke-koken da 'yan Najeriya suka yi, ya san watakan abubuwan kunya da aka tafka a gwamnatocin da suka gabata game da gyaran wutar lantarki da irin kuɗaɗen da aka shi aka yi sama da su kuma ba a gyara ba. Wannan ya sanya lokacin da yake yaƙin neman zaɓe har yake gaya ma 'yan Najeriya cewa in har kuka bani dama na zama shugaban Najeriya amma ban gyara ɓangaren wutar lantarki ba, in na dawo na ce ku zaɓe ni, ku zaɓe ni. Kaga kenan baka da commitment ɗin da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya ma 'yan Najeriya na ƙarara wanda ya ba su ƙarfin gwiwa su zaɓe shi irin gyara wutar lantarki. Amma sai ga shekara 3 bayan ya hau, kuma wannan wutar lantarki kullum sai a ce ga da jiya da yau. To ko shakka babu yanzu har yanzu watakan lokaci bai ƙure masa ba, yana sauran shekara 1 da wani abu ya gama wannan mulki na farko, kuma yana neman wa'adi na biyu. Wannan kuɗaɗe da ya ce zai biya wa'annan kamfanoni, abin da ke da kwai, inda gaske suna bin Najeriya, yana da kyau a biya su, amma biyan waɗannan kuɗaɗe ba kawai su tafi kamar su bishanin sarki abin da aka saba gani ba kenan. A'a, wa'annan kuɗaɗe a biya su tunda dukiyar ƙasa ce za a ɗauka a ba da, amma a tabbatar da cewa an justifying, watakan an tabbatar da in dai kowa aka ba, kowane irin kamfani aka ba wannan kuɗin na biyan bashi da aka ce da suka ce suna bin gwamnati ko gwamnatoci, to a tabbatar da cewa sai an gani a ƙasa, wai an ce makare ana biki a gidansu, cewa wa'annan maƙudan kuɗaɗe da za a ba su a baku, amma akwai ƙa'idoji da dokoki da za a shinhiɗa ma wa'annan kamfanonin wa'anda suka zo suka zama wa mutane fitina. Kamfanoni ne masu dodorudo, kamfani ne wanda baka san da su ba, kamfanoni ne na aljannun kasuwa, wanda wa'annan kamfanonin a gaya maka yanzu kuna da su ga sunan, wasu ana ce masu discos, kowane ɓangare na Najeriya da na nasu. Munan muna da KEDCO, KAEDCO, Jesco, wane ne da su Ikoyi da su wane ne sauransu. Amma yau an waye gari kamfanin wutar lantarki ku zo ku an sama mutane kuɗi, amma waya wannan in ta lalace ta unguwarku ba su iya kawowa su gyara, transformer ba su kawo transformer sabuwa, ba su kawo tsahuwa, ba su gyaran transformer, pole waya ba su san da ita ba, ruwansu da ita. Komi al'umma ke riƙe da kansu. Inda za a zo a ƙididdiga a gano cewa talakan Najeriya nawa ma yake kashe ma su kansu wa'annan kamfanonin da kuɗin shi da aljihun shi. Unguwanni abu da shi da yanzu idan amo cable aka zo aka sace shi na transformer ko transformer ta lalace.
Kuɗi kuɗi, masallaci masallaci, gidan mai hali gidan mai hali, da wajen 'yan siyasa ake bi, suna ɗaukar kuɗin su suna ba da tallafi ana gyarawa. Su kansu 'yan Najeriya nawa suka kashe ma wa'annan kamfanonin? Inda za a zo a calculating kuɗin da mu muke kashe ma kamfanonin don mu samu wutar lantarki, kuɗin da 'yan Najeriya ke bin kamfanonin ya fi wanda kamfanin yanzu ke bin 'yan Najeriya. Saboda haka wa'annan kuɗi a basu domin a inganta wutar lantarki, amma shugaban ƙasa ya kamata ya yi team mai ƙarfi, team ɗin sa ido cewa za a biya wa'annan kuɗi, amma value for money. Wata in aka bada wa'annan kuɗi, 'yan Najeriya su gani a ƙasa. Kuma kowa menene ake cewa, geme ma daɗi bai kai ga makogwaro ba, saboda shi ƙarƙashin inuwa shi yake. Yau idan wutan nan ta inganta, 'yan Najeriya suka ji daɗin ta, daga nan zuwa shekara guda nan, lokacin da shugabannin nan suke neman wa'adi na biyu, su ne za su mori wannan jin daɗin da talaka zai yi, su ƙara bada dama. Idan ka suka bari aka biya wa'annan kuɗin suka tafi haka nan, to kuma shikenan za su zirare. Bakin cikin 'yan Najeriya na nan, haushin da suke ji game da su yana nan. Saboda haka kuma tattalin arzikin zai ci gaba da rushewa, kuma da suke son su samu tagomashi daga 'yan Najeriya talakan ba za su same shi ba. Saboda haka wannan biyan kuɗi a biya, amma ba a biya kuɗi haka nan kai tsaye ba, sai da bibiya da tabbatar da cewa an biya kuma an samu wutar lantarki domin jin daɗin waɗanda suka biya ɗin da kuma jin daɗin talakan da aka biya.
Da kuma kauce ma abubuwan da
Kwarai da gaske za su iya zuwa faru a baya, exactly.
suka faru Dr. Sama'ila Balarabe, shugaban ƙasa ya amince da biyan kuɗi naira tiriliyan 3.3 ga kamfanonin raba wutar lantarki a faɗin ƙasar nan. Ya kake kallon a tasirin wannan kuɗi ga samun wadataccen wuta a Najeriya? Kuma me yasa aka bari kuɗin suka taru tun daga shekarar 2015 har zuwa shekarar 2025?
To, Bahaushe ya ce an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Wani hukuma ta NEPA tana daga cikin hukuma, ko in ce hukumar lantarki tana daga cikin inda Najeriya ake zuba kuɗi, amma kuɗin ƙarya, a sace kuɗin, ba abin da ke gani. A rashin tarihi kaɗan. Tun lokacin Obasanjo yana shugaban Najeriya aka fi da kuɗi, aka so aka da kuɗi dala biliyan 16 ina ji.
Biliyan 16.
Dan a gyara, dala ba naira ba, a gyara wutan Najeriya. Ba kuɗin, ba kowa, wuta ta ƙara ja baya. Kuma lokacin Obasanjo shine aka kuta-kuta aka sayar da ita hukuma NEPA ta koma wannan, ya sunanta ma ko mene?
PHCN.
PHCN, wata koma wa PHCN saboda rashin gaskiya, saboda zalunci na shugaban Najeriya. Ko last week mun magana cewa ita ce the largest, ba wata hukuma a Najeriya wata kai wannan asset, wata ka kadarori. A rashi da falafalai, professor ya magana. A Najeriya falafalai banda wannan manyan ba su da iyaka na hukumar ne. In ka ɗauki wayoyi, duka wayoyi na hukumar ne. Ka ɗauki gine-gine, kai asset ga su nan ba iyaka. Amma yanzu kai da ni da shi in muka ce wasu waye ke da wannan hukumar, ba a gaya ma. Su kansu kamfanin da ake magana kamfani na bisa iska, labari ne. Ai ba su aikin da ya kamata su kai sai har yanzu ba a gamsu da Najeriya ce akwai kamfanonin nan kuma suna biyan ko kuma suna bin bashi. Kuma dalili ma dan me za a ce an sai da kamfani, an sai da hukuma ta kuma kamfani, ko kuma a ɗauki kuɗi a ba kamfani? Da Allah, wani tane ne wannan in bacin zalunci Najeriya. So ni ban ganin cewa wannan wai zai haifar da mai ido. Kawai dai abin da ke faruwa, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya alƙawari cewa zai samar da wutar lantarki a zango na farko, in kuma ya kasa ka zaɓe shi. To yanzu magana ta dawo ana ta magana kanta. Kafafen labarai da yan adawa suna magana cewa wannan magana ana tana mai. To shi sai aka bullo da wannan tsarin cewa za a fitar da 3.3 trillion a ba wannan kamfani da a samu da wuta, a samu da mita, a samu menene menene. Ana iya samu, amma mai na wucin gadi, temporary, saboda mai ai zaɓe. Amma inda gaske ake Najeriya, wutan Najeriya ba haka ya kamata a gyara ta ba. Na farko, Najeriya sai an kafa wutan Najeriya ta koma an kafa mata emergency, wata ka wannan mulki da ake cewa na gaggawa. Da gaske ake yi a overhauling ɗinta, a yi kamar ana yi da gaske ake yi. Na ɗaya kenan wurin. Abu na biyu, da ana so a tabbatar da wutan Najeriya, Najeriya gwamnati ta anshe ta, ko ta ki ko ta so, sai ta maida ta mutum, ta zama wata ma'aikata wadda za ta samar da wutar lantarki. Sannan in za a ɗauki wani ɓangare a saida, sannan a saida ta, saboda shi tana daga cikin ƙashin baya na kawo ci gaban tattalin arziki da zamantakewar Najeriya. Amma duk abin da ke faruwa, an yi ƙoƙari da can baya, kamar gwamnati ita Obasanjo ta failing, aka zo gwamnatin Malam Umaru Musa Yar'adua aljikan shi, wanda mun ji labari wanda aka samu wani tallafi nan daga Saudiya a zo a gyara wutar Najeriya, amma ba transformer, ba kuɗin da an sace kuɗin da transformer da aka ba daga Saudiya. Marigayi Muhammadu Buhari nan muka gani na kula su mai magana cewa wasu manyan transformer daga Germany, Siemens, kamfanin Siemens, aka shigo da su don a gyara wutar Najeriya. Ni kan ina ma ina zara ma kila ma sai transformer ko a maida su an shi kuɗin. Ka gane, duk ƙarya ake ba daga su ake yi ba. Kuma wani gwamnati inda gaske take, akwai matakan da ya kamata ɗauka. Wannan kamfanonin sun gaza.
In har da gaske sai an amfani da kamfanin, to a samu na gaskiya su zo su yi bidding, su gwada suna da buƙata a canza su. Ai da an yi barazanar canza su, to masu waye ba ma san su ba. Tun da suka hau, ina tabbatar ma cewa wannan kamfanonin da ake magana, ba wanda ya kawo noti ɗaya, babu shi. Ba wanda ya ba wannan kamfanin shi noti ya canza. Professor ya yi magana. Yan unguwa ke badawa da sauran masu ƙarfi, a je in gyara a je a yi. Sai dai wata a aiko arbitrary bill wanda ba ma reading, a kawo ma ka biya ma wani wanda ka sha wutar ba. Ko kuma wanda ke mai prepaid meter shi ma ga nan wurin. Kuma kwanaki ma su aka magana cewa za a kawo mitoci a raba ma al'umma kyauta.
Kyauta.
Amma kamfanin suka ce ba su yadda ba. Ka gaya mai ɗin Najeriya wannan muna da alhaki, muna da haƙƙi a ƙasa cewa mu amfani da arzikin ƙasa. Amma sai wasu 'yan gungun mutane wanda professor ya kira aljannan kasuwa. Su ne ai wasu ke jin daɗin Najeriya. Kuma critical infrastructure kamar wutar lantarki a ce abin kunya, abin takaici, Abdulrashidu. Ka je ƙasashe ƙana ƙana ba su kai Najeriya ba, ka je ka suke samun wutar lantarki. Ƙana masana'antu da matsakaita suna sa ta ayyukansu. Yau muko mai askin babu bai iya askin babu saboda ba wutar lantarki. Mai niƙa bai iyawa. Da ka cikin dare ana hayaniya ki an dada wuta, to mai walda ne bai bacci. Ina ce yana abin takaici. Saboda haka shugabannin siyasa, tsoron Allah. Alƙawari an yi cikawa ake yi. Amma ni ina ganin cewa in dai ba Allah sanya hankalinsu ya dawo kan cikin jikinsu ba, wallahi wannan kuɗin 3.3 trillion ma an ba da su, ina ga kawai labari ne. Za a iya ba da a samu da wuta, amma ta wucin gadi, temporary, a samu a gura a yi zaɓe, daga baya ka bi komi. Ba a taɓa samun gwamnatin da aka samu faɗuwar rumbun wutar lantarki ba sai wannan gwamnatin. A bara ya faɗi wajen sau 1000 a bara. Kwarai ku national grid bana ma ya faɗi, haka ake ta yi, abin takaici. Kuma su ce generation din ba shi matsala ba, amma distribution. Amma har yanzu Najeriya mun kasa samun megawatt 1,500 a Najeriya ta ba da wuta. Kuma buƙatar mai zaka ta kai megawatt 10,000. Ya ƙasashen suna da megawatt har ma bila adadin ta yi musu yawa. To ga kenan wurin inda suke yi ya kamata mu gani, kuma in an yi din kar abin ya ja baya, kamata a ce abin ya dore. To din Najeriya sai ya ji daɗi ce an samu gwamnati. Amma Allah ya sanya dai ba da ƙaurin siyasa ba ne ba. Allah ya sauke.
Amin. Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, a naira tiriliyan 3.3 shugaban ƙasa ya amince zai biya bashi ga kamfanonin rarraba wutar lantarki na faɗin ƙasar nan. A shin kamfanonin wutar lantarki suna da cikakken ƙarfi da gaskiya wajen inganta ayyukansu idan aka biya su wannan bashin?
Ni a rashin na ji daɗin wannan tambayar taka kan ban yi tsammanin ta ba, kuma tana raina. Ka san cewa kuɗin nan tiriliyan 6 ne? Abin da su GenCos ɗin, Farfesa, suka tura tiriliyan 6. Suka ce shine bashin da suke bin gwamnati. In muka ce GenCos, Generation Company, su kamfanonin da wannan suke generating wuta kenan. Ai Dr. Joy Ogaji shine shugaban ƙungiyoyin kamfanonin, ina jin ita ce kai mace ce, ƙungiyoyin kamfanonin GenCos ɗin su generation ɗin. Abinda suka ce suke bin gwamnati bashi tiriliyan 6. Amma yanzu faɗan da suke yi shine su suna son su nuna ma ba su fa yadda da gwamnati ta ce ta tsaya iya 3.3 trillion za su ba da ba. Su har yanzu suna claiming cewa tiriliyan 6 ne, a ba su tiriliyan 6 ɗinsu. Je kama tiriliyan 3.3 ne. Wallahi Abdulrashid, na daɗe ni dai a nazari na ban ga ƙasar da shugabanninta wato ba su ɗauki talaka da muhimmanci ba kamar Najeriya. Muhimmancin da nake nufi a nan shine ku idan irin abin nan ne jifa ta wuce kanka to ta faɗa kan kowa. Saboda motocinku kuna shan AC ko ina za ku. A zuba muku man gwamnati kyauta, ku sha AC kyauta. Gidajen gwamnati an sa sola. Ka duba irin kuɗin da aka kashe fadar shugaban ƙasa aka sa sola.
Fadar shugaban ƙasa ma an sa.
Kaga shi talaka ana nufin ya kama kanshi. Saboda duk rayuwar da kuke yi kawai kuna yin ta ba ku san matsalar wutar lantarki ba. Ƴaƴanku kuma kun ɗauke su kun kai su ƙasashen waje su je can su yi karatu, ba su san matsalar wuta ba. Wanda suke nan ɗin kuma janareto ake sayan mai a tada musu. Shi ko talakar da rayuwar shi take da alaka, kamar yadda muka tattauna kwanaki ana life wire na rayuwar shi tana da alaka da wutar lantarkin nan, na sana'ar shi, rayuwarsa, masarrafinsa, komai nasa. Amma a ce an yi watsi da al'amarin wutar lantarkin nan, a ce wai yanzu wannan bashin shekara 10 ne ake bin Najeriya, za ta biya 3.3 trillion, za ta biya kamfanonin nan. Kamfanonin nan kuma su ne waɗanda aka saida wa ita NEPAn nan. Gwamnati ta saida NEPA, su suka sai NEPA. Su mutanen gwamnatin yanzu su ke bin bashin, kuma su za a ɗauki kuɗin a ba sannan a samar da wuta. Kuma wallahi magana da Dr. Sama'ila Balarabe yi, Abdulrashid, wallahi ina biye da ita kuma abin dubawa ce. Ni ba na jin cewa za a biya kuɗin nan duka kuma wutan nan za ta samu kamar yadda muke tsammani. Bari in baka dalili na.
Ai abin da gwamnati ta ce shine plan ɗin biyan kuɗin. Ba abin da ta tsaro shine ba kuɗin za ta biya take yanke yanzu a samu da wutar ba, ko kuma a biya bashin gaba ɗaya ba. Cewa ta yi plan na yanda za ta biya, ta amince ta biya 3.3 trillion naira ga masu bin ta bashi, amma ga plan. Shi yasa sai ta ce yanzu ta yi generating ɗin naira biliyan 501 wanda za ta yi amfani da su wajen fara biyan bashin. Sai ta ce zaman yanzu ma ta biya biliyan 233 cikin bashin 3.3 trillion. Kaga wancan 'yan kan ma biliyan 300 su ba har yanzu ba a biya su ba. Amma tana son ta nuna cewa commitment ne za ta yi. Yanzu 'yan Najeriya, alkawalin da shugaban kasa ya mana na cewa in bai samar da wutar lantarki ba ya zo karo na biyu kar mu zaɓe shi, to yanzu abin da ake so a nuna mana shine ga commitment daga ɓangaren shugaban kasa na cewa za a samar da wutar nan, mu kwantar da hankalinmu. Yaushe za a gama biyan kuɗin biyan bashin? Kuma menene kake tunani kai yanzu yaƙinin cewa, Abdulrashid, cewa wai bashin nan ma kuma ba za a ce nan gaba ya karu ba? Sannan kuma in an biya bashin, me tabbacin cewa za a samu da wutar lantarki? A cikin bayanin da ita gwamnati ta fitar, Abdulrashid, cewa suka yi fa wannan agreement da aka kulla yanzu wato zai sanya ma har a samar da mitoci saboda talaka ya riƙa biyan kuɗi yadda ya kamata. Kaga ma'ana ba magana samar da wutar lantarkin yadda ya kamata ake yi ba. Ni ina ganin, Abdulrashid, shine idan har gwamnati da gaske take yi, so take ta samar da wutar lantarki a Najeriya, to ya kamata ta zo ta yi tsari, Abdulrashid. Ta yi tsarin yadda wutar za ta samu kafatan ga Najeriya gaba ɗaya. Ya kamata mu san da san cewa fa su waɗannan power plants ɗin da suke samar da wuta da muke da su a Najeriya, kashi 80 cikin 100 fa na power plants ɗin a kudancin Najeriya suke. Majority kuma a South West. That is kudu maso yamma. A nan waɗannan power plant ɗin suke. Sannan power plant ɗin da muke da su, akalla muna da guda 23 a cikin 2025, amma guda 15 ne kaɗai ake da yaƙinin suna ba da wutar a yanda ya kamata. Wanda mafi girman wanda yake ba da wutar na power plant ɗin nan, dama da yake guda biyu ne muke amfani da su a Najeriya, Lagos yake, na wannan na Egbin ɗin nan da ke Lagos. To shi kuma dama muna da ai gas powered plant da kuma hydro. Hydro ɗin da ke da kwai guda uku ne: Jaba, Kainji da Shiroro. Su kenan guda uku suke arewa. Amma duk waɗancan wanda suke ba da kusan kashi 80 cikin 100 na wutar Najeriya a kudancin Najeriya suke. Ni ina ganin inda gaske ake so ake a samu wutar lantarki a Najeriya mai inganci wadda kamfanoni za su tashi, sana'o'i za su yawaita, in Najeriya za su yi duk abin da za su yi da wutar lantarki abin da suke buƙata. A zo gwamnatin tarayya ta tallafa wa jihohi, a zo a yi wannan wutar ta jihohi mana. 'Yan arewa waɗanda suke jihohin arewa.
Hakan zai haifar da ɗa mai
Zai haifar da ɗa mai ido in gwamnatin da gaske take, Abdulrashid, in da gaske take.
Ta jiha ko ta tarayya?
In gwamnatin tarayya da gaske take yi, ta zo ta tallafa wa gwamnatocin jihohi, kowace jiha, kamar yadda muka ga Abia ta yi yanzu take nema ma ta yanke kanta daga wutar lantarkin Najeriya. To haka ya kamata a tallafa ma kowace jiha. Jihohin da suke da hasken rana da wannan wind ɗin nan, gwamnati zo ta tallafa musu su generating wutar su ta ɓangaren hasken rana da ɓangaren wind ɗin nan, wanda wannan zai iya sanyawa a samu wutar da wato jihohin ma ba su iya shanye su. Wanda suke da ɓangaren coal ɗin nan, wanda coal ɗin nan ga nan available sosai, a yi amfani da kamfanin da za su riƙa amfani da coal wajen generating wutar nan. Wanda suke ganin cewa wannan na ruwan irin na wannan da muke amfani shi na hydro, shi ma a san yadda za a yi generating wutar. Ina tabbatar maka in dai gwamnati da gaske take wajen samar da wutar lantarki a Najeriya, to za a iya samar da wuta cikin kankanin lokacin da za ta wadata Najeriya har mu ci gaba da ba ƙasashen waje kamar yadda muke ba su. Amma inda matsalar take shine, ni ina ganin sai ga kamar gwamnatin ba da gaske take yi ba. Wannan abin da aka fito da shi na a biya bashi, in ma an biya, dama kamfanonin su ne su za su biya kansu. In ma kuma ba biyan aka yi ba, roman baka ne, saboda shugaban kasa ya yi alkawari na samar da wutar lantarki ba ta samu ba, ga zaɓe ya taho, ya za a yi ma 'yan Najeriya roman baka domin wato kada su ki zaɓar wannan gwamnatin? Amma in ba haka ba, sai mu tambayi kanmu yanzu da Sama'ila ya faɗi, ina 16 billion wanda Obasanjo ya fito da su na gyara? Ina kuɗin da Umar Musa Yar'adua ya kashe na wutan Mambila, wanda ministan da ya hau bayan shi ya ce ko sharorin ma ba a yi ba, an cinye kuɗin? Duk ina waɗannan kuɗaɗen suke? Ni na ganin in dai gwamnati da gaske take, ta zo ta yi tsarin da za ta samar da wutar lantarki, ta yi saving ɗin 'yan Najeriya daga wannan halin da muke ciki na matsanancin rashin wutar lantarki da yake damun kowa a Najeriya gaba ɗaya.
Ta masu kallo da sauraro, shirin Gamzaki ne ke zo muku daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ci gaba, sai a dakace mu.
Madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ci gaba. A Farfesa Murtal Alkasim, ya kake kallon sauya jam'iyyar siyasa a Najeriya, wanda a halin yanzu ya zama ruwan dare a siyasar ƙasar nan? Wannan wani sabon salo ne na ƙoƙarin 'yan siyasar Najeriya wajen maido da ingantaccen Najeriya da ake ta fata da addu'a, ko kuwa kasuwar buƙata ce kawai?
To, a wannan abin da ke da kwai, kowa ya riga ya sani, abu ne na rainin wayo da rainin hankali. Kuma ba kowa aka raina ma wayo ba aka maida sakare irin talakan Najeriya. Wanda kuma shi talakan Najeriya din shi ya kamata ya makan shi karatun ta natsu idan yana iyawa. Ya dawo kan shi. Wannan shige da ficen da ake na siyasa, wannan ya tashi daga nan ya koma nan. A da dadewa, in dai talaka mai hankali ne, ya san 'yan siyasar Najeriya tsakani ga Allah ba mutane ba ne waɗanda suke da aƙida, waɗanda suke yin abu don Allah. Kasuwar buƙata ce, mun sha faɗi, kowa yana yi ne don kanshi da iyalin shi, don su ci gaba da jin daɗi, saboda sun hau shugabanci, musamman irin na Najeriya, yana da daɗi da yawa. Sun san yadda suke jin daɗi, ba su hawan titunan mu da muke hawa da motocin mu suna lalacewa, ba ruwansu da matsalar tsaro, tsaro ake da su, ga iska, ga AC, ga abinci mai daɗi da sauransu. Talaka kuma ko oho. To shi sanya za ga cewa kamar da kai shimfiɗa, idan irin wannan lokacin ya zo na kakar zaɓe, za ga cewa suna ta zuwa da dabaru da rainin wayo da rainin hankali daban-daban don su tabbatar da cewa sun ci zaɓe. A wannan ya daga wannan jam'iyya ya koma wannan, wannan ya ɗauki ƙara ya kai ma kotu, kamar yadda kai bayani, a hana wannan ko a tsaye da wannan ko a bani dama ko aka hana takara. Wannan ya zo ya tai wajen uban gidan shi wanda ya san yana da kima wajen mutane, idan ya ce ayi, ayi, ayi. To waɗannan watakan wasu abubuwa ne na rainin wayo da rainin hankali da aka yi ma talakan Najeriya, wanda kuma shekara da shekaru ana ƙoƙarin a wayar da hankalin talaka ya dawo cikin taitayin shi. Ƙarshe dai ƙarshe ƙarshe shine wanda zai determine da a gama zuwa ana dawowa. Akwai D-Day, akwai ranar ƙin dillanci, ranar da hajar mai gari ta ɓata, wata karar da za a zo talakan shi zai decide wa zai yi. To kamar yadda aka yi magana, ya kamata talaka shi ma ya hito da dabaru nashi na wanda zai fidda kanshi daga wannan ƙangin rainin wayo da rainin hankali da cin kashin kajin da ake mashi a ƙasar shi yana shan wahala. Ɗaya daga cikin abubuwan da zai yi, na ɗaya, sai ya yi haƙuri tun da an ƙaƙaba demokradiyya an ce sai an yi ta. To talaka ya yi kamata ya yi haƙuri ya zo ya yi, ya sanya hannu a tabbatar da shugabanci na gari. Shi tun da Allah ya duniya ba a taɓa barin mutum kara zube ba. Tun da Allah ya ɗan adam yake tabbatar da shugabanci, ba a tahiya babu shugabanci. To saboda haka, tun da talaka yana da wani hurumi na tabbatar da shugabancin, duk da ba duka ba, to ya hito ya amfani da wannan dama, kada ya fushi, kai ya zuciya, ya zo ya yi. Ɗaya kenan. Na biyu, cikin dabarun da talaka ya kamata ya amfani da su, ya gane cewa jam'iyyun siyasa ba ƙalar lahu ƙalar rasulu ba ne, ba daga sama aka yi wahayinsu suka duro ba. Saboda haka duk wanda ya hito, dole sai na zaɓi jam'iyya A ko B, ko kuma sai na zaɓi gagarumar jam'iyya wadda ta ki suna ta ansa sunanta. Kamar yadda muke magana, idan talaka ya laluba ya ga wani ɗan takara mai sahihanci wanda yake ganin zai iya bashi kyakkyawan shugabanci, to kowace irin jam'iyya yake, ya lalubo shi, ya bashi goyon baya, ya zaɓe shi. Da haka idan muna yi, za mu kwato, talakan zai iya kwato kan shi. Abu na uku da talaka ya kamata ya amfani da shi shine ya tabbatar da cewa al'amarin shugabanci ba al'amari ba ne na kuɗi mai dukiya, ba al'amari na ne na kwaɗayi ba, ba al'amari ba ne na wanda bai san ciwon kanshi ba. A'a, al'amari ne na ilimi, al'amari ne na cancanta, na wannan abin na kamala. Ka gane abin da ke da kwai da tsoron Allah da ire-iren waɗannan. Saboda haka cikakken mutum ake nema wajen al'amarin shugabanci. Duk a gama wannan hayya hayya ɗin da sauransu da sauransu, za ka ganin majority cikin rikin sa'a waɗanda suke hituwa suna neman shugabancin namu, wasu daga cikinsu za ka cewa ba su da waɗannan watakan qualities ɗin na leadership, wanda shi kuma talaka ya kamata ya ce na ƙi, na ƙi wayan yadda ake wannan hayya hayya, ni na haɗa kwaɗayi na. Babban abin da ke ƙwara talakan Najeriya shine kwaɗayi. Cewa yanzu misali da dama za ga cewa wani ma mutumin kirki ne, yana da kirki, abin hannun shi bai matsa mashi ba, yana iya ɗaukar duk abin da ke gare shi ya ba talaka. Amma in aka je wajen tahiyar da shugabancin ko ba da kyakkyawan shugabancin, Allah bai ba shi ilimi ko fikirar yin kyakkyawan shugabancin ba. Saboda haka dan mutum na garin ku yana iya ba da kuɗi, yana iya ba da dukiya, yana da kirki na kuɗi, ba yana nihin zai iya tahiya Abuja ba, inda manyan mutane suke, waɗanda suka iya turanci, waɗanda suka san constitution, waɗanda za a yi argument game da rayuwarka da ta iyalinka, wanda in ya je sai dai ya tagumi ko kuma ya riƙa.
Bacci ko kuma ya riƙa magana ana mashi dariya. Kaga duk ire-iren waɗannan su ne ya kamata a ce talaka ya yi dabarun tantance ire-iren waɗannan mutanen da ya kamata ya tafi da su. Abu na gaba, tun da demokaradiyya ake, lokaci yayi da talakan ya kamata ya dage ya riƙa mobilizing da kanshi cewa kai mu wane unguwanmu ko wane karamar hukumar mu, mu wane, saboda waɗannan abubuwan da na faɗa, kamalar shi, gaskiyar shi, ilimin shi da cancantar shi da zai iya zuwa ya wakilce mu, mu wane shi zai wakilce mu, shi muka tsaida, shi muka yi kaza. Ku ɗauke shi, ku goya shi za ku yi, in bisa jaki za ku ɗaura shi, in bisa mota za ku kai shi, ku kai shi wajen shugabanninku na al'umma, ku ce mu in ba wane ba, mu ba mu yadda ba, sai wani wani zai zaɓi.
Amma Farfesa, an sha ganin irin haka, kaga an fito da wanda ake so, an buga, wani ma ya ci. Amma daga ƙarshe sai ka ji an ce ɗayan ya kai ƙara kotu. An shiga kotu, an buga, an buga, an buga, sai ka ji an ce ya faɗi, ai wane ne, sai ka ji an ce kaza ya faru.
Da akwai wannan.
Wai su kotuna yanzu sun kauce ne daga ɓangaren tabbatar da adalci, sun koma wasu dabaru na siyasa
To kusan a iya ce haka. A iya cewa haka. Al'amari dama shi ma na komi na Najeriya, ka san in ka shiga gonai, in ka rintsa idan ka ba za ka kyan makanta ba. Al'amari na yanzu kaga kanshi yana ɗaya daga cikin abin da sanya 'yan Najeriya ma suke hita daga harkar zaɓen. Za ga cewa akwai zaɓe na gama gari wanda za a ce yau ranar zaɓe ce, mutane su je su dangwala, su gama dangwala, amma ƙarshe ana gama za a maida ku hannun kotu. Ita kuma kotu za ta ci gaba da warware wannan wahalar da kuka sha da ranar da kuka sha ɗaya bayan ɗaya, ta canza gwamna wanda kuka zaɓa, wanda mutane ke so, ta canza ɗan majalisa, ta canza sanata, ta canza waye da sauransu. Wanda su kansu idan muka shiga wannan babi, babi ne mai zaman kanshi, Abdulrashid, na al'amarin kotu. Amma dai ko ba komi, shi talakan ya ci gaba da ƙoƙari, yana haƙura, yana zaɓar cancanta, yana kaɗa kwaɗayi, ya daina bari ana raina mashi wayo wajen tabbatar da cewa ya kai wanda yake so. Ka san tafi daɗi ka zaɓi wanda kake so, ko da ya tafi ya ci amana ka ne, dan a ƙaƙaba maka dama wanda baka so kuma ya ci amana ka. Kaga abu biyu: ga baƙin cikin ƙaƙaba maka shi akai, ga baƙin cikin cin amana. Wannan kau kai ka yadda da shi, amma kuma ya je ya kasa, to kai ko kuma ya ci amana ka, to wannan ta ma fi daɗi. To saboda haka wannan su ne dabarun da ya kamata a ce shi talakawa suna amfani da su wajen tabbatar da kyakkyawan shugabanci.
Na, to muna godiya. A Dr. Sama'ila Balarabe, a halin yanzu dai gashi nan ana ta gani a Najeriya kowa na ta sauya sheƙa, ya koma wancan, ya koma jam'iyyar can, wancan ya koma jam'iyyar can, wanda da dama kuma ana ganin duk dai kasuwa ce ta buƙata. Wane irin matakai ne ya kamata a ce talakan Najeriya ya ɗauka domin kaucewa yaudarar 'yan siyasa?
To alhamdulillah, shi kafin wannan, kafin matakai, su wannan 'yan siyasa dabara ce suke yi. Wasu ba su barin mulki, a danga suke yi, ai gwamnati da ake yi. Dan majalisa ma a yankin kuɗi ake yi, amma mutum wajen 20 kila ya fito. Wasu so suke wannan mulkin an ci da su, sai a zo a zauna tsakanin 'yan siyasa. Na fi takara, sai a yi sasanci, to ka ban mu wani, kai za mu ba kaza. Kaga rinin wani da Professor Mutar ya fito kenan, an ma wayo talaka. Shi ne kawai suke mawa. Amma inda Allah ya sanya cancanta ake, wallahi abin kunya ne wani ya zo ya fice wa zai takara. Ko mana masu riƙe da mukamin siyasa, in ka aza su, mutum nawa ne yake cancanta? A yi magana ilimi, a yi magana experience, an magana gaskiya da riƙon amana, an magana wancan, za ga yawancin su ba su da wannan. Kawai dai an samu wata tsarin siyasar Najeriya, wani mataki ne ake hawa a je a yi arziki, a samu kuɗi, a dawo a yi ta bashasha. Amma da an ɗauki ita siyasa matsayin mulki ko kuma matsayin shugabanci wanda za a yi jama'a aiki, a bashi da sai an waye gari ana neman ka zo kai takara, ka ce wallahi ni ba ni iyawa, saboda ka ga baka cancanta ba, ko kuma kila ba a sabin komi, ko kuma wahala ke ciki da makamantansu. To shi sanya to matakan da ya kamata talaka ya ɗauka shi ke ɗauka shi ke da dama. Na farko, talakan Najeriya ya kamata ya san cewa jam'iyya ita ce matakin farko da ake samun cin shugaba. Amma abin takaici yanzu in ka je ka zagaya, yawancin talakan Najeriya ba su da ma da katin jam'iyya, ba su da membership card. Hatta ma jam'iyya mai mulki kai gani ana bi ta biyu, saboda mi? Akwai kuɗi, akwai mulki ake shiga. Amma ka je ka dukkan ma za a ga ba mai party membership card, ba su da shi. To ya kamata talakan Najeriya duk jam'iyya da ke ta ya tabbata da party membership card. Na biyu, dole ne ga kasancewa talakan Najeriya duk wanda zai zo mai takara ya zauna da shi, ya zauna da shi, a samu wannan fahimtar yarjejeniya. Ka za ka mu za to mu ga bukatun mu, ko ba duka ba, a gaya mashi, a sa hannu ya rubuta, su rubuta. Ka tabbata cewa cikin shekaru da za ka yi, ko kai ne gwamna ko sanata ko majalisar tarayya ko jiha ko makamantansu, ka tabbata cewa musamman a ɗauki ilimi na koyarwa, ka samu pass mark, mun baka, ka samu kishi 50 cikin 100, ka yi ma wannan ayyukan. Idan baka yi ba, wallahi ka dawo. Ko kuma in ka kasa yi, ka samu rabin shekarun ka, to za mu ma kiranye mu dawo da kai. Daidai ita hukumar zaɓe da kotu ba su bari a kiranye, amma dokar zaɓe ta tanada, to za mu dawo da kai. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Abin da uku a shi shine a samu ƙungiyoyi, pressure groups, wato ƙungiyoyin farar hula.
Su shiga cikin lamarin, su tabbata cewa sun wayar da kan su talakawan sun shiga. Ana samun town hall meetings, wata kawai za a tattauna da al'umma, a gaya musu menene haƙƙin su, meye haƙƙin shugabannin su, wani nauyi ya rataya a kansu, wani matakai kamata Wayar musu da kansu, su shiga ba su yi ruwa su tsaki, su tabbata cewa talaka ya waye, ya samu abin da ya kamata ya samu na ilimin siyasa domin ya canza, ya samu shugabanci na gari.
A wayar musu da kai.
Abu na huɗu shine kafafen yaɗa labarai. Ƙoƙarin da ake na kafa na labarai na zamani na irin naku rediyo, talabijin, sai an ƙara mai da ƙarfi kaimi, ana ƙara wayar da talaka, ana jawo su, su kuma shugabannin ana ɗaukar su accountable. Dan siyasa ya zo nan ya mau campaign, ku yan jarida ya kai mu zan yi kaza, zai kaza, ku hold shi accountable cewa lokacin da ke campaign, bayan shekara 2 ku kirawo shi nan studio: kayi campaign wuri kaza, zaka ba da ruwan sha, baka ba da ruwan sha ba. Kayi campaign wuri kaza, zaka ba tsaro ba, baka ba tsaro ba.
Malam, wani ai ba zai zo ba, wani da ya ji an ce ɗan jarida ke neman shi kenan, ya dinga rage a sai dai a neme shi a ce na Abuja.
Ku gaya masa Ku cewa mun kirawo wani dan majalisa wuri kaza ko kuma mai mukarin kidan mukami kaza kuma shi na kaza, ya muku alƙawari bai muku, gaya ma al'umma cewa bai zo ba, ku ga matakin za su ɗauka. Za su ɗauki matakin canza shi a Rashidu. Kuma kuwa da aiki gaban ku yan jarida, dole sai kun wannan matakin. Ai akwai tsarin aikin. Ka kira mutum, me yasa in zaka yi balance labari ka kira mutum sai ka ce ka kira shi To shi ma ku mai wannan.
Da ana yi, da ana yi.
To kaga wannan da wasu abubuwa da ya kamata a yi lalle talaka shi ke buƙatar nama. Kuma wannan kare ina ga cewa ya kamata a talaka ya waye, ya samu wani matsayi na wayewa cewa eh, lalle wannan karar ce za a dama. Don na tabbatar ma cewa 2027 is not going to be business as usual. Za a samu sarƙaƙƙiyar siyasa, za a samu siyasa mai zahi. To kuma talakan ne ya kamata ya kutsa, ya tabbata cewa ya fi da bara gurbi, ya kawo wani garin za su zaɓe shi. Allah sa su gane, kuma Allah sa su yi aiki da abin da ake gaya musu.
Amin. Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, a halin yanzu a Najeriya ana ta rage-rage da dandazo na canja jam'iyyar siyasa daga wannan jam'iyyar zuwa wannan jam'iyya. Wani abu ne ya kamata a ce talakan Najeriya ya fi mayar da hankali a kan shi?
To, ni Abdulrashid, gaskiya a gurguje ma ni shawara ta gaskiya ga talaka dama guda biyu ce akan dai wannan maudu'in da ka zo da shi. Na farko, wallahi talaka mai zaɓe da ba zaka ake rawa. Ma'ana duk wani wanda ka gani riƙe da mukami tun daga shugaban ƙasa haka dawo ga kansila, yana cin albarkacin talakan da ya zaɓe shi ne. In ba dan shi ba da bai kai ba. To ni shawarar da zan ba mu masu zaɓe da talaka da mai kuɗi, duk dai wani wanda aka kasan ya isa zaɓe, shi ne mu zo mu duba, saboda jam'iyyun nan yanzu da ita APC mai mulki da ADC da su PDP suna neman su zo da wani tsari na yin sasanci. Ma'ana su jam'iyya za ta yi sasanci ta fidda ɗan takara ta turo muku ku masu zaɓe, ce kenan ko ya yi ko bai yi ba, in dai su shugabannin kawai ya masu, to kawai za su ce ga nan a je a zaɓe shi. To ni shawarar da zan ba da a nan shine, wato mu masu zaɓe ya kamata mu kalli wani abu a Najeriya. Wannan zaɓen na 2027 da ke zuwa, idan ɗan takarar shugaban ƙasa, da wuya ka samu Abdulrashid wanda bai taɓa riƙe wani mukami a Najeriya ba, wanda za ka iya ɗaga shi ka zazzage shi ka gano cewa na kirki ne ko ba na kirki ba. To idan ɗan takarar shugaban ƙasa, da wanda yake ci yanzu da wanda yake takara, idan ya yi maku abubuwan da suka kyautata rayuwarku ko a matsayinku na 'yan Najeriya, to ku zaɓe shi. In yana kai, a sake zaɓe shi. In ba kai yake ba, takara yake yi, to a zaɓe shi domin ya ci gaba da wannan abin alherin. Idan ɗan majalisar tarayya da sanata da kuka zaɓe shi kuka tura shi ya kare muku muradunku na wannan constituency ɗin naku, garuruwanku, a majalisa ya tashi ya yi magana, ko da ya yi kawo ba a yi ba, amma dai kun gani da idon ku cewa ya tashi ya ce ga abin da yake damun al'ummar ku. Ba wai ya zo kawai ya anso wasu 'yan kuɗi da wasu 'yan shinkafa, 'yan tumbi tumbi, ba ma buhu ba, ya zo ya raba muku irin na renin wayan nan da ake raba na 'yan azumi ya zo, ba shi ba. Quality ɗin shi a matsayin da ya je ya kare muradunku, ya yi abin da ya dace. In ya yi muku, ku sake zaɓe shi. In bai muku ba kuma, to wanda kuke ganin zai muku abin da kuke buƙata, to ku zaɓe shi. Idan kuka dawo gwamnoni, duk gwamnan da ya yi abin da ya taɓa rayuwarku ku masu zaɓe a duk inda kuke, ku sake zaɓe shi. In kuma takara yake yi yanzu, kuke ganin ya taɓa yin abin da ya taɓa rayuwarku, ku zaɓe shi. Amma duk wanda bai yi abin da ya taɓa rayuwarku ba, wallahi kar ku zaɓe shi, ku zaɓi wanda kuke tunanin zai muku abin da ya dace. Sannan idan jam'iyyun nan, Abdulrashid, suka kawo ɗan takara, suka ce su suka tantance, suna ganin ba ku kuka zaɓe shi ba members, a'a, su ita jam'iyyar ta turo shi ta ce a zaɓe shi, idan kuka ga bai cancanta ba, ku koma ku je ku gaya ma uwar jam'iyyar taku, ko ta local government ko ta jiha, ku ce wani wanda kuka kawo a jam'iyyar nan, wallahi ba mu san shi saboda bai mu abin kirki ba. Saboda haka in dai shi kuka bari a nan wurin, to mu ba za mu zaɓe shi ba, kada wannan jam'iyyar za ku kawo mana na kirki. Idan da talaka zai yi irin wannan haɓɓasai, ya wato ya yunkura ya motsa da irin wannan, wallahi ina tabbatar maka da an samu irin canje-canjen da muke buƙata a community ɗinmu da constituency ɗinmu a Rashid. So saboda haka Mu sa ido mu zaɓi wanda muke tunanin za su yi mamu, ko da mun zaɓe su da yaƙinin za su yi ba su yi ba, to mu mun sauke nauyin da Allah ya ɗora mana a kai na mu kyauta zato a kansu mu zaɓe su. Ba magana jam'iyya yanzu, magana wane ne zai yi mamu abin da muke buƙata, kowace irin jam'iyya yake, mu zaɓe shi saboda kawo mana canji a cikin community ɗinmu da constituency ɗinmu ko a jihohinmu ko a wato ƙasarmu gaba ɗaya. In ba haka muka yi ba, to za a yi ta zama dai a yanda ake kullum. 'Yan siyasa za su zo su yi ta wannan ya koma waccan jam'iyya saboda ya ci mulki, wannan ma ya sake tsallakowa saboda ya ci mulki. Hankorinsu kawai ba menene responsibility ɗin kujerar ba, a'a, kawai me ake samu a dalilin kujerar in an ji. Mu kuma da an gama zaɓe zaka iske wata da watanni suke yi ma ba su dawo a cikin mu ba. Allah ya sanya mu dace.
Amin. To masu kallo da sauraron mu duka-duka, a nan za mu ɗaga ma shirin na Gamzaki aya. Za ku iya kallon cikakken shirin a shafinmu na Facebook da kuma YouTube at Alfijir Radio. A madadin baƙi da muka kasance da su daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura, Abdulrashid Abubakar nake muku fata alkhairi.